Mutanen baya, musamman mushrikan baya, ba su yadda su yi ƙarya ba, saboda su a ɗabi'a, a al'adansu, ƙarya, yin ƙarya ba ƙaramin zuban maka da mutunci yake ba a tarihin rayuwarka. Da haka komin ƙiyayyen da suke da kai, ba su yarda su ma ƙarya ba. An bayyanta? Saboda kar a rubuta a tarihi yawa ya yi ƙarya. Kuma shi wannan Abu Sufyan ɗin babban mutum ne a Makka, shugaba ne a Makka. Nan baka karanta hadisinsa da shi kan cewa ya zo wucewa, Bilal da Suhaib suka mai wata magana mara daɗi, cewa idan da a ce takobin Allah ta riƙe ta yi aikin da ya kamata, da bai kamata a ce Abu Sufyan yana rayuwa ba. To shine lokacin da suka faɗi maganan, daidai kunna Abubakar ya ji, sai ce, ya za ku faɗi magana ga shugaban Ƙuraishawa kuma dattijo, ya za ku faɗi irin wannan maganan gare shi? Sai ya kwabe su. Shi ma da ya ji manzo Allah ya kwabe sa kan cewa bai kamata ya haka ba. To a taƙaice sai ce, menene manzon ku ya zo da shi yake muku umarni da shi? Ya'anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina nufin wannan manzon da yake cikin garin ku. Qala, sai Abu Sufyan ya ce, qultu, ai wannan mutumin da ya zo garinmu, ya ƙuli, yana cewa Abdullahi wahadahu, yana cewa bawan Allah ne, wa ibudullah ko ibudullah wahdahu, ku bauta wa Allah shi kadai. Kaga yana faɗin exactly abin da wa manzala ya faɗa. Na biyu yana ce mana wala tushriku bihi shay'a, kar ku yi wa Allah shirka. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar duk zancen iyayenku. Wa ya amurna bis salati, yana umurtanmu da mu yi sallah. Wasidiki, yana kuma ba mu shawara da umarni mu zama masu gaskiya cikin mutane. Wal afafi, yana mana umarni da kamewa, mu zama masu kamewa daga dukkan abin da bai dace da mutum ba, da bai dace da ɗabi'u masu kyau ba. Wasila, yana mana umarni mu zama masu zumunci tsakaninmu, saboda galibi waɗannan abubuwan ba ma yin su. Yace wannan shine abin da yake yi. Yayi ƙarya? Bai yi ƙarya ba. Ya faɗi daidai abin da ya faru. Duk da ba ita kace ba ita kaɗai ne tambayan da ya masa ba, amma nan an yanko ne, shi yasa ya ce kissa tana da tsayi, amma ya yanko muku. To dan Allah malam, ko ba a ce maka manzo Allah ba, ko ba a ce maka Islam ba, wani ya zo ya muku umarni da irin wannan abin, me laifinsa? Sai a ce ta'addanci? Yanzu wanda ya ce ku yi wani abin sai a ce dan ta'adda ne? Kun bayanci abin da kyau? To ya aka yi aka cika duniya da cewa musulunci addinin ta'addanci ne? Eh? Bayan kasantuwar ga abubuwan da duka wayannan abubuwan da aka lissafa a nan ita ce kadai muke yi. Sawa'un muna da daula ko ba mu da daula. Haka ne? Sawa'un muna da shugabanci a hannunmu ko ba mu da wa shugabanci. Iyakan dai abin da muke yi kenan. Iyakan abin da muke yi kenan. Ya ce a bauta wa Allah shi kadai. To me laifin a ciki? An ce a bauta wa Allah shi kadai. Allah bai cancanci a bauta masa shi kadai ba? Ha? Ya ce kar mu wa Allah shirka. Me yasa to za mu wa Allah shirka? Ya ce mu bar zancen iyayenmu domin suna iya yin kuskure. Ko ba haka ba? Mu aje shi mu kama maganar wa? Magaman Allah. Ya ce mu yi sallah. Sallah fada ake a cikinta? Zagin wani ake? Ba wanda ake zagi. Duk inda za a ga musulmi babban sign ɗin shi shine sallah. A duniya. Kuma a duniya ka kawo min waje ƙwaya ɗaya. A duk duniya, wannan ba na maganar Najeriya ba. A duk duniya challenging ne duka ga kafiran duniya ma. Ka kawo min waje ƙwaya ɗaya da musulmi suka taba tare kafirai suka ce ba za su je coci ba. Akwai? A tarihin duniya akwai wannan? Babu. Sawa'un muna da musulunci, sawa'un muna da daula ko ba mu da shi, sawa'un muna da mulki a hannunmu ko ba mu da shi. Amma za ka iya lissafa gurare da dama da aka hana musulmi sallah ko babu a duniya. Za su irgu ko ba za su irgu ba? Ba za su irgu ba. Ba za su irgu ba inda aka hana musulmi ya yi sallah. A China an taɓa hana musulmi sallah. A India An taɓa hana musulmi sallah. A Yagor an taɓa hana musulmi sallah. Haka ne ko ba haka ba? Kwanan nan Juma'a da ta wuce, sati ɗaya kenan, an hana musulmi sallah a Baitul Maqdis, sai dai akan titi suka yi sallah. Babu makami, ba bindiga a hannunsu, ba takobi, ba mai reza. Sallah za su je su. Yahudawa suka hana musulmi su yi sallah. Ara'aita allazi yanha abdan idza salla, ara'aita in kana alal huda aw amara bittaqwa. To wannan shi zai nuna maka sign ɗin musulmai masu zaman lafiya ne, ba zaman lafiya ne. Babu inda wani musulmi ya ce kar kafiri ya addininsa. Musulmi in kaga yana fighting, shine zai maka wa'azi dan ka gane addinin da kake kai ba gaskiya ba ne, ka dawo zuwa ga addinin ka. Har nan Najeriya sun daɗe suna kiran DSS wasu zo su yi arresting dina, wai ina tada hankalin mutane a Najeriya. Wai ni ne ke tada hankalin mutane. Wai ina hate speech da ake yi aka. Kaji, ban ɗauki bindiga ba. Wannan karatun nake, ban ɗauki takobi ba, ban yi komai ba, kai ban marraje kowa ba. Wai a kama ni. Wasu sun ce a kama ni, wasu sun yi alkawarin kisa, wasu duka ba wanda ba a yi ba. To wai menene matsalan? Cewa na yi kai a bautawa Allah shi kadai, kar a hada shi da wa? Da kowa. To wani fasto an mai tambaya, yana na a media, wasu musulmai suka wai yana receiving a lot of question daga musulmai. To yau wai yau bari ya jure ya amsa tambayar. Wai bari ya jure ya amsa tambaya. Wai tambayar da musulmi suka masa shine, me yasa kiristoci ke kashe musulmi a jihar Plateau shekara da shekaru? Wallahi ni na ɗauka maganan ma kirki zai yi, minti 8 na ce bari in saurara. Har ya gaba a minti 8 bai ba da amsar ba. Sai ya ce a'a, ai ka san shi Jos, na zo na zo ne, ka zo na zo ne, har ka dama dandalin kasuwanci ne, kuma akwai arziki a wajen, Hausawa suna zuwa, shikenan kawai ba amsa. Ba amsa. Har yau babu wanda zai amsa maka wannan tambayar, me yasa kiristoci ke kashe musulmai a Jos? Babu amsanta. Duk duniya ba wanda ya sai baka wannan amsa. Ha? Ba wanda zai baka amsar me yasa ake hana musulmi mulki a Jos. Me kuma yasa musulmi ke so, me yasa kiristoci kuma ke so a ba su mulki a Kaduna? Kun gane tambayar? Me yasa aka hana musulmi mulki a ina? A Jos. Kuma me yasa suke son mulki a Kaduna? Kun bai ji abin da kyau? Kaga ba su da amsa. Amma amsar cewa me yasa suke so su yi mulki a Kaduna akwai amsa. Amma amsar me yasa suke hana musulmi mulki a Jos kuma me yasa suke kashe musulmi a Jos babu amsa. Amma amsar me yasa suke so su yi mulki a Kaduna amsa akwai ta. Saboda duk sirrin musulmi yana ina? Duk sirrin musulman arewa ko na Najeriya ma zan ce yana ina? Yana Kaduna. Jama'atu Nasril Islam tana ina? Tana Kaduna. Cibiyar musulunci na arewa yana ina ne? Yana Kaduna. Kaga daga ran da kafiri ya zama shugaba nan duk sirrin yana ina? Yana hannunsu. Kuma yanzu abin da kyau? To na ma ɗauka amsa zai bayar. Kamar yadda bai iya ba da amsa ba, to ko mala'ika a gaban shi aka aje ba zai iya ba da amsa ba. To musulunci ba addini da ta'addanci ba. Duk wanda ya yi ta'addanci ba da yawun wa ba, ba da yawun musulunci ba, ba da yawun musulunci ba. To saboda haka wannan shine abin da annabi ya umarni a kai, kuma mu dukkaninmu mu ma abin da muke ta kira a kai kenan. A bautawa Allah shi kadai. Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Ko? Mahaifiyarsa ba Allah bace. Mu muna kira a zo a bi hanyar Allah, kai kana kira a zo a bi hanyar Yesu.
To mu ubangijin Yesu muke bauta mawa. Ubangijin ku Ubangijinmu. Ko ba haka ba? To saboda haka me laifinmu? Mun ce kar a yi wa Allah shirka. Mun ce a bar ku bar abin da iyayenku ke dora ku a kai. Ku yi sallah. Ku zama masu gaskiya. Me laifi na ce ka zama mai gaskiya? Ku zama masu kamewa, ku zama masu sada zumunci. Wannan shine babban ma'ana na jawabin musulunci da kuma ma'anar musulunci. Babu inda musulunci yake cewa mutum ya ɗau makami sai inda aka takura wa musulmi aka ce ba zai yi addini ba. Nan ne musulunci ya ce ya ɗau makami ya kare kansa. Duk inda kaga musulunci ya ɗau makami, ba a ɗaukan makami dan kai hari sai dan wa? Musulun duk inda musulmi ke a duniya, duk inda kaga musulmi ya ɗau makami, to za a ga me yake ƙoƙarin yi? Karewa kansa. Yanzu yan Falastinu me suke yi? Ba kare kan suke ba? Kare kan suke yi. Sun ɗau abin either ko dai su yi nasara, do or die ne kawai. Ma'ana sun riga sun plan, sun tsara kawai sai dai su mutu. Kun bayanci abin da kyau? To idan duk ran da ka ji musulmi ya je musulmi, ka san dai musulmi, ka ji ya ce maka sai dai a mutu, to an kai shi bango. An kai shi bango. Shi yasa ake gaya wa ƙasar Isra'ila wannan yaƙin zai bata matuƙar wahala. Saboda tana yaƙi da mutanen da sun shirya su mutu. Kun bayanci abin da kyau? Sun shirya su mutu. To faɗa da kuma mutumin da ya shirya ya mutu yana da wahala. Saboda shi ya riga ya sallami rayuwar. A? Kai ne kake da manufar rayuwa a gabanka. Shi bai da manufar ya rayu. To kaga in ka kashe shi na farko, to har yanzu baka huce ba. Shi kuma in ya kashe ka kai hasara. An bayyana abin da yau? Ba ku je yau an yi zaman majalisar ɗinkin duniya ba? Munafukai, algungumai, wai an zo ana zama a fa zaman na batun magana a tsagaita wuta. A dukkanin waɗanda suke cikin zaman wanda suka ce ba su yadda ba, daga Amurka ne ba sai menene ma wata ƙasa ce? Germany ne ko wane ne? Su ne suka ce ba su yadda ba, wa'innan wai su ne suka rinjaye sauran waɗanda suka ce sun yadda awa a tsagaita wuta a zirin Gaza. Amurka ta ce bata yadda ba, kuma dole aka mata biyayya tunda bata yadda ba. Duk wa'annan sai in rasa ni wallahi musulmai, shugabannin musulmai suke a wannan majalisar ɗinkin duniya ne. Majalisar ɗinkin duniya da ba ta kare muradin ku, ba ta kare muradin al'ummar ku, to me kuke a wajen? In ka ga majalisar duniya ta ce ta yarda, to sai Amurka ta yarda, dan suke juya ta. Su suka kafa kayan su dama, kuma sun kafa ta ne dan kare kansu da 'ya'yansu da matansu. Yanzu Amurka ta ce a ci gaba da kai hare-haren, a ci gaba da yaƙi kawai, ba batun maganan tsagaita wuta. A ci gaba da kashe yara, a ci gaba da kashe tsofaffi da mata. Wallahi malam, ban taɓa ganin lokacin da hatta su Yahudawan da wa'inda suke ƙasan nasu suka ƙagara da kuma irin zaluncin da mutanen da suke ba irin wannan lokacin. Wallahi na ga bidiyo sun kai 5 daban-daban da ana cikin taro wani zai miƙe ihu ya ce ko dai a tsagaita wuta ko a yi bala'i, sai a sa jami'an tsaro su fita da shi. Ɗazun nan ina shirin fitowa na ga wani a jirgi, kawai da ya duba sai ga wani ɗaya daga cikin manya ne da ke kasan Amurka da sauransu masu umarni a je a ci gaba da yaƙi, ya je tsaya a gaban shi ya ce me yasa ba za ku hana wannan kai hare-haren ba, me yasa ba za ku sa a tsagaita wuta ba? Yara nawa kuka kashe? Kun kashe yara sun kai 7,000, me yasa ba za ku kai? Sai aka turo jami'an tsaro, sai ce a jirgin nake, ban biya kuɗin tiket ba ne? Abin da ya gaya musu kenan, ya ce na biya kuɗin tiket, da aka bayar da za ku fitar da ni waje, ku banni sai an sauka, ku banni kuma in maganan da nake so. Wani hawa musulmi ba ne. Ya ce kun kashe yara sun kai 7,000, kun kashe mata wanda ba a san adadinsu ba, amma ana maganan a tsagaita wuta kun ƙi.
Yara nawa kuke so kuka yi planning kuke so ku kashe daga nan zuwa lokacin da za a gama yaƙin? Abin da ya gaya musu kenan. Saboda haka inna rabbaka labil mirsad. Amma Allah ba zai bari ba. Kuma duk wannan abin da kaga suna yi, wasu ita babban matsalar Amurka shine wai a Majalisar Ɗinkin Duniya me yasa su majalisar, tunda a yadda ta faɗa, wai Majalisar Ɗinkin Duniya take buƙatan a tsagaita wuta bisa ƙuri'un da aka sa. Sai ita Amurka take accusing Majalisar Ɗinkin Duniya wai me yasa ba ta yi condemning ɗin harin watan 7 ga watan Oktoba ba da 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka je suka kai a cikin ƙasar Isra'ila. Me yasa ba ta yi condemning nashi ba? Kuma me yasa ba a dan a ci ba a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ba? To shine wai dalilin Amurka na cewa ba za a tsagaita wuta ba. Sannan dalilin ta na biyu shine idan an tsagaita wutan wai zai ba wa su 'yan gwagwarmaya daman sake kai wani harin cikin Isra'ila. Kuma wannan haka ne a zaune take. Dan ba ran da wayannan kan gwagwarmaya za su daina kai hari cikin ƙasar Isra'ila sai ran da Isra'ila ta daina shigowa yankin su. Tana musu ɗauki daidai, tana kashewa, tana kwashe mutane. To kana tsammanin to ya za ai su ma sun san abu ne impossible ai. Impossible. To yanzu suna kokawa da yawa daga cikin sojojin da suka tura an kashe. An kashe ɗan shugaban, tsohon shugaban ƙasan Isra'ila an kashe shi. Sai da shugaban ƙasar Isra'ila ya zubar da hawaye ya kuka da idansa. Ya ce kuka ma yanzu ka fara gani. Manya-manyan sojoji suka yi hasara a wannan yaƙin. Yanzu an ce sojojin sun fara kamuwa da rashin lafiya. Wata cuta yanzu ta bullo a tsakaninsu a sansanin yakinsu. Wata cuta ne ko menene? Ni na manta ma sunan cutar. A sansanin gudun a cantanan da suke yaƙi sai mutum ko ya kama kashin jini. Yanzu haka BBC, ka je ka biyo BBC Hausa ta rawaito labarin. Yanzu ana ta ɗiban wa'inda cutan ta kama su ana ta mayar da su gida cikin sojojin. To ku haƙura da yaƙin mana, Allah baya so. An ce da yawa wajen sojoji sun kai wajen kusan 1000 wanda suka makance. Dalilin harba makami da ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗina da ta harba musu, ta fashe a tsakaninsu, ta kashe na kashewa. To wannan makamin sai ya taɓa idonsu, wasu da yawa sun makance cikin sojojin nasu. Su suna neman abu ɗaya da za su yi su huce, amma har yanzu ba za su iya hucewan ba. Suna ta wucewa akan yara da mata, wannan kuma zai hutar da su ba. In kana bibiyan abin za ka ga irin barnar da ake musu. Tankoki daga kwana biyu na zuwa yanzu sun rusa tankoki ya kai 79 wajen 80. Babban abin da ya ba wa Isra'ila babaki cikin sanarwar da ita 'yan gwagwarmaya suka fitar, wanda Isra'ila tana da brigade general wanda sun kai 1000 a cikin wa sojojinta. To su kuma waɗannan 'yan gwagwarmayan duka brigade general nasu guda 25 ne. Guda 25 ne. Kuma wayannan mutanen duka adadinsu yawansu sojojin 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa duka adadin yawansu ba su wuce 60,000 zuwa ba su wuce, ba su kai ma 60,000 ba, 40,000. Amma bai isa su gane ayar Allah ba. Mutane 40,000 kuna da almost sojoji dubu nawa malam? 200,000. Kuna turowa ana ta kashewa, kun kasa murƙushe mutane 40,000 a wajen wata biyu, ga an kama wata na uku. Ai wannan ya isa su gane cewa kai lamarin nan ba wai yin mutanen mana, akwai Allah cikin lamarin nan. Ƙungiyar Houthi ta fitar da sanarwar cewa to tunda har an ba da damar a ci gaba da kai hare-hare, to su kuma yanzu sun ba da umarnin duk jirgin da ya ratso ta ruwa ta yankin Yemen zai tafi Isra'ila, ko da ba ta ƙasar Isra'ila ba ne sai sun fasa ta. Saboda in dai za ta shiga can to sun san kaya za a kai wa Isra'ila, da aka sai sun ƙona ta. To kaga wuta kan wa? Wuta kan wuta. Kun zo nan da motocinku, galibi waɗanda suka zo a cikin kashi 10 Kashi 8 ba su koma ba, duk sun mutu cikin sojojin Isra'ila da an kashe su. Babban matsalan, za ka shigo fada amma baka san me kai maka hari ba, baka ganin me kai maka hari. Kana zaune ka saki jiki kana dudduba inda kake dubawa, sai dai kawai ka ji saukan bom kawai ta tarwatsa ku. Daga nesa za a sai toka sai a fasa ka. To shi yasa yaƙin zai bata wahala. Wa ma ramaita idh ramaita. Kuma babban abin da ya fi burge da cikin yaƙin, duk wani soja daga cikin sojan gwagwarmayan Falastina in zai harba bindiga ko bom sai ya ja ayan nan, sai ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kuma in ya harba sai ya samu, in ya harba sai ya samu. To saboda haka addu'o'in mu suna da.